Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa batun tsaro da demokuraɗiyya har ma da juyin mulkin jamhuriyar Nijar da ma yaƙin Gaza na daga cikin muhimman batutuwan da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna da shugaban Najeriya Bola Tinubu a ziyarar da Blinken ɗin ke yi a ƙasashen Afirka.
Kasan mutane sun fi son a yi ta komawa ana nuna kamar cewa Najeriya ba ruwanta. Najeriya ko tun farko muke fitowa muke cewa abin da ake yi ba daidai ba ne. Shugaba Tinubu ya yi magana, ya ba su shawarwari masu ƙarfi. Gudun su ci gaba da goyon bayan Isra'ila shine suna iya rasa abokan hulɗarsu da dama a duniya.
Za a ji ƙarin bayani. Wani rahoton cibiyar ba da lamuni ya ce jamhuriyar Nijar ta kasa biyan ɗanban basussukan da ake banta da hakan ke barazana ga ci gaban ƙasar. Amma kafin nan ga Zainab Muhammad Abubakar ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Fada ya tsananta tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinu. Jamus ta jaddada buƙatar warware rikicin Sudan da ya ƙici ya cinyewa. Sojojin Nijar sun halaka mayaƙan Boko Haram masu yawa a Diffa. Sojojin Isra'ila na ci gaba da gwabza fada da mayaƙan Falasɗinu a kusa da asibitin birnin Khan Yunis, wanda ke zama asibiti na biyu mafi girma a Gaza, inda likitoci suka ce ɗaruruwan marasa lafiya da dubban mutane da suka rasa matsugunansu suka kasa gudu saboda tsanantar faɗan. Isra'ila ta umarci mazauna garin da su bar wasu yankuna na cikin garin na Khan Yunis, ciki har da asibitin Nasir da wasu ƙananan asibitoci guda biyu, yayin da har-haren da take kaiwa tsawon watanni 3 kan zirin Gaza ya ƙara ta'azzara. Ofishin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yankin na da Falasɗinawa 88,000 kuma yana karɓar bakuncin wasu 425,000 da suka rasa muhallansu kuma ke samun mafaka a nan. Ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ta Doctors Without Borders ta ce ma'aikatanta sun makale a cikin asibitin na Nasir, wanda ke ɗauke da wasu majinyata 850 da kuma dubban mutane da suka rasa matsugunansu da ke samun mafaka a nan. A wannan Larabar ce manoman Faransa da Belgium ke gudanar da zanga-zangar nuna adawa da ƙarancin abinci da abin da suke ganin matsi, watan ƙarancin albashi da abin da suke ganin matsi fiye da kima da tsadar kayayyaki da sauran matsaloli da suke fuskanta. Manoman sun shaka watan sun saka shingaye na rufe tituna a yankuna da dama a Faransa, kwana guda bayan da wata manomiya da 'yarta suka rasa rayukansu sakamakon karan da motoci suka yi a yayin irin wannan zanga-zanga. A can Brazil, headquarter ƙungiyar tarayyar Turai ma labarin haka yake. Ƙungiyar manoma ta Faransa ta kira a gudanar da zanga-zangar ne don nuna adawa da karuwar dokoki masu tsauri na Turai da kuma samun raguwar kuɗaɗen shiga daura da tsadar rayuwa. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta fara wata ziyarar aiki a gabashin Afirka a yau Laraba, inda ake sa ran za ta matsa kaimi kan sanya takunkumi da samar da zaman lafiya a Sudan. Kusan shekara guda kenan ake gabza fada a Sudan tsakanin sojojin da ke biyayya ga babban hafsan soji Abdul Fattah al-Burhan da na ɓangaren tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo. Rikicin da ya kashe mutane sama da 13,000 tare da raba miliyan 7.5 da muhallansu. Ziyarar ta Baerbock na kwanaki da dama za ta kai ta ga Sudan ta Kudu da Kenya da Djibouti, inda ake sa ran za ta tattauna hanyoyin kare jiragen jigilar kayayyakin a tekun Bahar Maliya daga hare-haren da 'yan tawayen Houthi na Yemen ke kaiwa. Ministar harkokin wajen Jamus ɗin ta ce tare da takwarorinta na Djibouti da Kenya da Sudan ta Kudu za su binciko hanyoyi da za a iya kawo Janar Burhan da Daglo kan teburin tattaunawa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani ƙazamin faɗa da aka gwabza a yankin kudu maso gabashin Nijar ya yi sanadin jikatar sojoji 10 tare da kashe mahara da dama, a cewar sanarwar ma'aikatar tsaron ƙasar. A jiya Talata ne dai mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka kai hari kan wata rundunar shiga tsakani ta musamman da ke filin jirgin sama na N'Guigmi, wani gari da ke yankin Diffa a kusa da kan iyakan Najeriya da Nijar ɗin. Faɗan wanda aka fara da misalin ƙarfe 2n dare ya ɗauki tsawon lokaci yana gudana kafin a fitattaki maharan zuwa gabar tafkin Chadi, kamar yadda ma'aikatar ta shaidar. Tafkin na Chadi dai ya ratsa iyakokin Nijar da Najeriya da Kamaru da kuma Chadi, inda tsawon lokaci mayaƙan na Boko Haram ke amfani da shi wajen afka mazauna kan iyakokin waɗannan ƙasashe. Adadin mutanen da suka mutu daga iftila'in zabtarewar ƙasa a wani yanki mai nisa da tsaunuka na kudu maso yammacin ƙasar China ya kai 34, yayin da mutane 10 suka ɓace. Zabtarewar ƙasar da ta afko kafin wayewar gari Ta binne gidaje 18 tare da haddasa kashe watan kwashe mutane sama da 200 a gunduwar Zonjiyon da ke lardin Yona da safiyar ranar Litinin. Wani rahoto da gidan talabijin na CCTV ya fitar ya tabbatar da cewar adadin waɗanda suka mutun ya ƙaru, a yayin da aka aike da jami'an ceto 200 zuwa wurin da dusar ƙanƙara ta lulluɓe da ɗimbin injinan kashe gobara da sauran kayayyakin aiki. A wani labarin kuma, aƙalla mutane 25 ne suka gamu da ajalinsu bayan da wata gobara ta tashi a wani shago da ke lardin Jinxi da ke tsakiyar ƙasar ta China, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka ruwaito. To masu sauraron mu, labaran duniyan kenan. Musa Ahmad Tijani, gare ka.
To madalla, gaida Zainab Muhammad Abubakar da ta karanto mana labaran duniya.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa dubban ɗalibai ne mata suka koma makaranta a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya tun bayan tsaikon da aka samu sakamakon ƙarancin motocin sufuri da wasu matsaloli da suka dabaibai harkar ilimi a jihar. A ƙasar Senegal, batun siyasar ɗalibai ne ke ci gaba da tasiri kan tsari na zamantakewar ƙasar da hakan ya sanya rufe wata jami'a na tsawon watanni. Muna tafa da shirin Abu Namu har ma da darasin rayuwa da ra'ayin matasa, amma kafin sannan za mu fara daga tarayyar Najeriya. Ƙasar Amurka ta sha alwashin aiki kafada da kafada da Najeriya ta fannin tsaro da demokuraɗiyya da hakan ka iya wanzar da ci gaban ƙasashen ƙungiyar ECOWAS har ma da sauran ƙasashen yankin Sahel. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ne ya jaddada hakan a ganawar da ya da hukumomin Najeriya a wata ziyarar aiki da yake yi a ƙasashen Afirka. Daga Abuja, Ubale Musa na da ci gaban wannan rahoto.
Ziyarar da ke zaman ta biyu a cikin shekaru guda 4 na mulkin Biden da yi na ƙara fitowa fili da rawar tarayyar Najeriya da ke da babban aikin kare demokuraɗiyyar ECOWAS, amma kuma a cikin rikicin rashin tsaro. Rashin tsaron kuma da ke nesanta masu mulkin tarayyar Najeriya da matalaka da ke faɗin ba daɗi yanzu haka. To sai dai kuma jami'in ya ce Amurka na dabaru da yawa na taimakawa Abuja fuskantar ƙalubalen da ke da girman gaske cikin ƙasar a halin yanzu.
It's important that we be working to
Yana da muhimmanci mu taimaka ƙawayenmu da ke ƙoƙarin yaƙar rashin tsaro. Muna aiki domin taimakawa tarayyar Najeriya. Muna son mu taimaka ƙwayoyin tafkin Chadi domin inganta ƙarfin jami'an tsaron su na tunkarar rashin tsaro. Wannan zai haɗa da fasaha da makamai, muna aiki kan wannan. Za kuma mu yi musaya ta bayanai da kuma dabarun sirri da shawara da ma kallon ɗaukacin dabarun da su mai da hankali ga samar da tsaro ga 'yan ƙasa, da nuna musu cewar jami'an tsaro na aiki domin ba su kariya, da ma nuna alamun an damu da su kuma suna shirin biya na bukatunsu. In ba mu manta ba, abin da ke faruwa kenan a can a cikin Nijar a ƙarƙashin mulkin Bazoum kafin a yi masa juyin mulki. Abubuwa sun matuƙar lalacewa yanzu.
Constitutional change in leadership, as I said, things have only gotten worse.
To sai dai kuma ko zuwa ina taimakon na Amurka ke iya tasiri a ƙoƙarin na kai annobar rashin tsaron zuwa ga kushewa. Sake farfaɗo da demokuraɗiyyar Nijar daga dogon suma ya kuma ɗauki hankalin ƙasar ta Amurka da kuma babban ƙawar da ke kudancin Nijar. Ambasada Yusuf Tuggar na zama ministan harkokin waje na tarayyar Najeriya, da kuma ya ce ƙasashen guda biyu sun amince bisa batun sakin Bazoum ɗin kan hanyar da zalta takunkumin da ke da zafi a mai yanzu haka.
An waye gari ma har Allah ya sa abin da muke ta faɗa ya yiwu, su CNSP a Niger sun saki ɗan shi shugaba Bazoum. Saboda haka dama tun farko abin da muke ta faɗa shine cewa idan za a saki shi Bazoum da iyalansa, wannan takunkumi da aka sa za a cire.
To sai dai kuma ra'ayi yana shirin zama ɗaya bisa demokuraɗiyyar Nijar. Daga dukkanin alamu ana shirin a farraka tsakanin ƙauyen bisa rikicin da ke a yankin Gaza a yanzu. Kuma Abuja kuma a faɗa ta ministan harkokin na waje bata ɓoye yiwuwar asara ta ƙawance da Amurkan ba bisa abin da ke faruwa a yankin Gaza a yanzu.
Ba ma goyon bayan abin da Isra'ila suke yi a zirin Gaza. Mun zazzaga tun a lokacin muna cewa lalle ne a tsawata wa Isra'ila abin da take ba daidai ba ne. To amma kasan mutane sun fi son a yi ta komawa ana nuna kamar cewa Najeriya ba ruwanta. Najeriya ko tun farko, tun ka ba a ma yayin abin muke fitowa muke cewa abin da ake yi ba daidai ba ne, zalunci ne.
Kun nemi Amerika ta tsawata Isra'ila a yau?
Kwarai da gaske, shugaba Tinubu ya yi magana, ya ba su shawarwari masu ƙarfi kan cewa lallai ya kamata su ɗau matakai don gudun su ci gaba da goyon bayan Isra'ila shine suna iya rasa abokan hulɗarsu da dama a duniya.
Tun daga shekara ta 2000 dai ƙasar ta Amurka ta taimaka wa tarayyar Najeriya da makamai na kusan dala miliyan 2,000. Makaman kuma da suka hada da jiragen yaƙin Super Tucano da ke zama na kan gaba a cikin yaƙin ta'adda da ƙasar ke fafatawa yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla.
Ma'aikatar ilimi ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarin farfado da martabar ilimin har sai ya koma matsayin sanada albarkacin ranar ilimi ta duniya da ake bikinta a yau ɗan nan a faɗin duniyar. Wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir ya duba mana halin da ilimin jihar ta Kano ke ciki, ga kuma rahoton da aiko mana.
Akwai tarin matsaloli da suka shafi ɓangaren ilimin jihar Kano, waɗanda manya daga ciki sun haɗa da lalacewa ajujuwa da ƙarancin kayan aiki, sai janyewar ɗalibai masu tarin yawa daga makarantunsu, musamman ma dai mata, da kuma rashin horo wanda zai baiwa ɗalibai ilimi mai nagarta. Malam Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ilimin jihar, a duk ranar aiki sai ya kai wa wasu makarantu ziyara kafin ya je ofishinsa.
Makarantu yadda suke yanzu, in ka je gurare da dama kuka za ka yi. Yau ina Jogana, Jogana tana da ɗalibai 1,800. Yanzu ɗaliban da suke makarantar gaba ɗaya 700 ne. 1,100 babu wanda ya san a ina suke kuma ina suka faɗa. Akwai Gamman Secondary School Madobi, tana da ɗalibai 2,200. An rufe ta, yanzu ɗaliban ta 100 ne kawai da goma. 2,100 ba wanda sai ina suka shiga.
A yanzu dai babban abin da gwamnan Kanan Abba Kabir Yusuf ya sa gaba shine ci gaba da gano irin waɗannan tarin matsaloli ana magance su, a lokaci guda kuma ana ƙirƙiro wasu sababbin ayyuka domin ilimi ya koma matsayin sanada kuma fiye da haka.
Yanzu ana ta gyara makarantu, za a gina waɗansu sababbi, ko kwanan nan ma ya sa za a gyara makarantu 300. Sannan kuma akwai makarantu za a sake ginawa sababbi wajen guda 130. Yau ɗin nan yanzu da ke magana akwai malaman mu guda 105 suna Kaduna, sun tafi training na musamman na gogayyar sanin aiki, za su yi kwana 21.
Dab da shigowar zangon karatun da muke ciki kuma aka gyara motocin ɗaukar ɗalibai manya da matsakaita har guda 60, inda 52 aka baiwa ma'aikatar ilimi domin ɗaukar ɗalibai mata. Hajiya Amina Kasim jami'a ce mai kula da ilimin mata a ma'aikatar ilimin, ta ce tuni waɗannan motoci sun kama aiki gadan-gadan.
Kowace yarinya za a ɗauko ta daga gida, sannan kuma a kai ta makaranta. In an tashi kuma za a ɗauke ta daga makaranta a mai da ita gidajensu. To abin da aka tsara ɗin shine akwai makarantun da watakila manya-manyan motocin dama su sai dai a ciki suke zama. Yanzu umarnin ma da aka bayar, kamar direbobin idan sun tashi, abin da za su yi shine mota kar ta tsaya, a'a, ta yi gaba makaranta ta gaba, idan akwai ta ɗibi yara ta wuce da su. Ita ma idan akwai wata, a haka dai har su cika su kai kowace yarinya a kai ta makarantar da za ta.
Kano dai ta ciri tuta a fannonin ilimi da dama a baya, matsayin da gwamnatin Kano mai ci ta ce ko shakka babu sai ta sake mayar da shi matsayin sanada.
Daga Kano ɗin aka ɗauki hukumar ilimin manya, daga Kano aka ɗauki hukumar ilimin bai ɗaya ta primary school aka je aka mai ta ƙasa, daga Kano aka ɗauki hukumar kimiyya board. Duk irin wani abubuwan Kano ita ce kamar alƙiblar ilimi a Najeriya.
Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
To madalla, rahoton nan na zo muku ne daga sashen Hausa na DW, a dakace mu. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Cibiyar bincike da nazari kan harkokin basussukan ƙasa da ƙasa ta Moody's ta bayyana cewa Nijar ta kasa biyan basussukan da ake binta sakamakon takunkumin karayar tattalin arzikin da ƙungiyoyin wato ECOWAS da UEMOA suka kakabawa ƙasar. Wakilin Maya Mai Gazali Abdou Tasawa ya jiyo ra'ayoyin wato masana ilimin tattalin arziki da wasu al'ummar ƙasar, ga kuma rahoton da aiko mana.
Rahoton cibiyar ta Moody's ya bayyana cewa a tsawon watanni 6 bayan jin mulki, a jimilce alkawarin bashin da Nijar ta kasa cikawa ya kai na dalar Amurka miliyan 485. Lamarin da cibiyar ta ce ya soma haddasa matsalar ƙarancin kuɗin shiga ga bankunan yankin da ma kuma haddasa barazana ga jarinsu da ma makomarsu. To sai dai Malam Isufu Kado, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce a zahiri Nijar na da kuɗaɗen biyan waɗannan basussuka.
E, ita sai da yawo da UEMOA tunda aka yi juyin mulki, bayan sun sa takunkumi sun liƙe mana bododi, kuma kuɗinmu da a cikin wagga Bank Central, fiske duk kuɗin na ƙasa in an tara su can ake sa su, saboda can na muke da account wanda in muna so mu so kaya daga ƙasashen waje ko mu biya bashin da aka biya mu, kuɗin suna nan cikin wannan, sun riƙe su. To ya za ku riƙe kuɗi kuma ku ce wai Nijar ta kasa? In suna son a biya su buɗe kuɗi sai Nijar ta biya.
To amma wasu masu adawa da gwamnatin mulkin Mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin wanda ke da alhaki a cikin wannan matsala su ne sabbin hukumar mulkin soja da suka kwaci mulki a ƙasar ta Nijar. Malam Muhammadu Abdulkader Mai Dalili na daga cikin masu irin wannan zargi.
To, abin baya ba da mamaki saboda wanda ya ɗarma kura shi yake banye ta. Waɗannan sojoji su suka jayo mu Nijar matsalolin da take fuskanta yau, kuma gashi ta bayyana abin za a iya shafar bankuna waɗanda ana ganin suna fama da matsaloli na kuɗi, in ba a yi anniya ba abin za ya kai su ga liƙewa. Shi ne aka ce waɗannan sojoji ga ƙa'idodi da sharuɗan da ya kamata su bi a hidda mu Nijar wannan takunkumi, in har abin da suke cewa suna yi saboda ƙasa shine su komo bisa ga tafarkin demokaradiyya.
To sai dai waɗansu 'yan Nijar ɗin na ganin hanya ɗaya tilo ta shawo kan wannan matsala ta kuɗi da ma sauran matsalolin da suka dabaibaye Nijar a yanzu shi ta ce hawa teburin sulhu da ƙungiyar ECOWAS. Malam Modi Hamidu, shugaban ƙungiyar ONDDCV, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Dole babu wata mafita, zama ne ya kamata a yi, zaman kirki ba zaman munafici ba, a gaya ma juna gaskiya. Ita sai dai yawo ita imu waƙin a zamna a gani ya ne Nijar za ta shirin sakin wasu abubuwa don saboda ya zamanto wannan kuɗin namu da aka taushe ya zamanto an sake su a ƙasar Nijar. Tunda yau ka gani.
Sai dai Malam Bubakar Kado, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, na ganin duka waɗannan take-take da ake yi wa Nijar na da nasaba ne da ƙoƙarin da ake na neman ɓata mata suna wajen sabbin ƙasashen da ke neman yin hulɗar harkokin tattalin arziki da ita.
An ga akwai ƙasashe waɗanga masu hannu da shuni wanda ba cikin ra'ayinsu ba suke, ba cikin ra'ayin ƙasashen Turai ba, ƙasashen Horanshi suke. Kama su China, su Rasha, su Brazil, Iran. San an ga za mu fara harkar kasuwanci da su, shi ne yasa an ka a ce musu hattara hawa waɗanga sun ga bashin da aka biya su dan a ɓata Nijar suna wajen su.
Cibiyar ta Moody's ta ce idan dai har aka wuce watanni 6 ba tare da Nijar ta iya biyan waɗannan kuɗaɗen bashi da ake biyar ta ba, to kuwa za a iya saka ƙasar a jerin ƙasashe maras tabbas a harkokin bashi. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla. Jam'iyyar Democrat mai adawa a Senegal ta yi kira ga magoya bayanta da su fito zanga-zangar adawa da takarar jagoranta Karim Wade a zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a ƙarshen watan gobe. Sai dai yawaitar zanga-zangar adawa da gwamnati ta tilasta rufe guda daga cikin manyan jami'o'in Senegal, lamarin da ya sa ɗaliban jami'ar shiga cikin wani yanayi. Abdullahi Maman Amadu na da ci gaban wannan rahoto.
Kasuwar Koloban kenan da ke tsakiyar birnin Dakar. A nan ɗalibi Serin Fallugai ne ke fafutukar neman masaya kan kayayyakin hannunsa da yake sayarwa hajaran majaran. Ɗan shekaru 23 a duniya, Serin Fallugai ya shiga sana'o'in hannu ne bayan rufe ƙofofin jami'ar Cheikh Anta Diop watanni 8 da suka gabata. Bayan da hukumomin Senegal suka ɗauki makarantar a matsayin wata tungar masu bore da zama 'yan gaba-gaba a duk lokacin da ake zanga-zangar adawa. Ɗalibin jami'ar Cheikh Anta Diop Fallugai ya ce ya fi amincewa da fitarwa kansa kitse daga wuta ta hanyar kama sana'o'in dogaro da kai maimakon zaman jiran tsammani daga mahaifansa sakamakon rufe jami'ar.
On n'a même pas terminé le premier semestre.
Ya ce ba mu ma kammala zangon farko na karatun shekarar 2022 da 2023 ba aka rufe makarantar. Gwamnatin Senegal na son sadaukar da karatunmu ne don cimma burinta da manufofinta na siyasa. A yanzu makomar ɗalibai kimanin 80,000 kenan ta shiga kila wakala, wannan abin takaici ne. Gwamnatin ta Senegal dai ta rufe makarantar ne biyo bayan da ta lura akai-akai ɗaliban na shiga jerin masu zanga-zanga. Hasali ma ta danganta fitowar ɗaliban da kiraye-kirayen zanga-zangar madugun 'yan adawa Usman Sonko na baya-bayan nan, wanda ake hasashen Usman Sonko na da tagomashi a fuskar ɗaliban jami'a. Sai dai maimakon zaman kashe wando, gwamnatin ta ce ana ci gaba da karatun jami'ar ta hanyar intanet, kamar yadda aka yi a lokacin da annobar corona ta barke a ƙasar. Ko da yake ɗaliban jami'ar sun yi fatali da wannan mataki bisa rashin kayan ɗaukar darasi na zamani da kuma layin intanet mai ƙarfi, lamarin da ya sa da dama suka yi ta ƙorafe-ƙorafe. Sautari ma dai malaman ƙasar ta Senegal na nuna goyon bayan su kan matakin ɗaliban. Fatou Sek Yum guda ce daga cikin jagororin ƙungiyar malaman jami'a da makarantun ilimi mai zurfi a ƙasar ta Senegal.
Alors les étudiants, ils sont un peu dispersés, un peu démobilisés.
Ta ce ɗalibai sun shiga cikin wani yanayi na ɗimuwa da rarrabuwa, suna jin cewa ana sanyaya musu gwiwa.
Wasu da dama ma sun tarbi ara da daka, sun hau jiragen kwale-kwale sun fice daga ƙasar saboda neman makoma ta gari, domin a ganin su an tsuke makomarsu.
Plus ou moins hypothéquée, voire irrémédiablement compromise.
Jami'ar dai ta bayyana matakin sake dawo da ƙwarya-ƙwaryar karatu a farkon wannan wata a wasu sassan karatunta da ke wajen jami'ar. Sai dai wasu kusoshin gwamnati na ganin sake dawo da karatun ka iya haifar da tayar da zaune tsaye, in ji Khalifa Jan, shugaban hukumar kula da jami'o'in Dakar.
Il appartient à tous les partis politiques de condamner non seulement
Ya ce yana da kyau lokacin jam'iyyun siyasar Senegal su fito su yi kakkausar suka kan abubuwan da ke faruwa a jami'a. Ghana kuma ko ba idinsa yana da mahimmanci da su nemi magoya bayan su ɗalibai su tsagaita duk wata tada fitina, hakan ne kawai zai iya taimaka wajen sake buɗe jami'o'in.
Pourrait être un pas important pour pouvoir rouvrir les universités.
Hukumomi a ƙasar ta Senegal na ƙara jinjina matakin na ɗaukar karatu daga gida, tare da bayyana shi a matsayin wani mai matuƙar mahimmanci duba da kyakkyawan sakamakon da ake samu a cewar su. Sai dai wannan matakin na ci gaba da zowa ɗaliban jami'ar da ma sauran wasu malamai a ƙasar ta Senegal a karkace.
Tuma da lagai da Abdullahi Mamman Ahmadu, kuma ƙarshen jerin rahotannin namu yau kenan. Nan gaba kaɗan za ku je mu da shirin darasin rayuwa, a dakace mu.